Wannan da ake nuna yanzu a wayoyi ɗin na ci ga azabar kabari, wannan ina ai kuskure ne wannan. Eh, a nuna macizai, inda ya macijin kabari irin wannan ne, ai ba tsoron me za ka ji? In ka gan shi kai ma sai ka kama shi ai. Ko kawai ka murɗa kansa ka taki, ba shi kenan ba. Da muje ya tsoro ne kawai ka murƙe sai ka ta wannan da ake nuna wannan, waye ba zai iya ƙasa ba? Waye ba zai iya ƙasa ba? Ai in aka ce akwai maciji a ƙiyama a cikin kabari, to ba macijin da ka sani ba ne wannan. Wannan kawai misali ne, amma wancan rayuwar ba irin wannan ba ce, ba irin ta ba ce. Ba ka isa ƙwaƙwalwa ka riski me yake nufi a can ba, sai dai ka yi imani. Eh, sannan har a dinga cewa wai wa'insu sun saka wani abu, wai an saka wa'insu rikodoji, an ji wani, wa zai ji wannan? Annabi sai ce duk makalukin da ya ji abin da ake a kabari, to ran nan shi ma kabarin zai kwana. In Allah ya buɗe kunnen ya ji abin da ake a kabari, to ba zai kwana ba. Dabbobi ne suke iya ji. Tumaki da awaki lokacin sai ga makabarta sun tashi a guje, sun yi rinkiu rinkiu, to sun ji wani abu ma dai daɗi ba. Su suna to su sun ji ana ma dukan wani. Kuma abin da mutan yau muke yi, mutum ya zo ya ga a gabansa ana zalunta wani yana neman taimako, ko ya ce ba ruwansa, ɗabi'ar kafirai ce. Duk wanda ya shiga kabari bai komai ba sai an masa duka da guduma za a yi masa mai ƙarfin gaske, a ce a gabanka aka zalunci wani ka yin komai. Wannan azabar kabari yake jawowa. Sannan annamimanci shi ma azabar kabari yake sa mutum kullum ƙoƙari yake ga tsakanin masoya ya ɓaci. Miji da mata ƙoƙari yake zuga mijin ko zuga matar a samu matsala. To wannan shi ma in ya shiga kabari azaba za a masa. Haka wanda baya kula da tsarkin fitsari, yana fitsari na fantsaman ya gama ya tafiyarsa, ko bai wa Allah kuma ya shiga kabari sai an masa azaba. Dan da Annabi alaihi ya zo zai wuce ya ga wasu kabari guda biyu, alaihi ya ce wa'annan azaba ake musu, amma ba akan wani babban abu da su suka ba akan abin da ba su ɗauke shi babba ba, amma a gurin Allah babba ne. Ya ce ɗayan yamshi bin namima, annamimi ne kullum ɓata tsakanin masu yake, ɗaya kuma baya la yahtarizu min baulihi, baya iya kiyaye kansa daga bauli, yana fantsama a jikin su ko ba ruwansa da tsarkake su sai tashi tafiyarsa. To wannan zai samu musifa a kabarinsa in yana yin wannan. To suna nan da yawa, amma irin wayancan da wani nuna hoto da wani wai wani Hassan da aka yi ana faɗa yana wani ƙara, yara suna kasa shiga ban ɗaki da daddare. Nan tsoron me za ka jin wannan ne kabari? Amma da yake mutane ba su da imani, wayannan ne wai zai sa su tsoron Allah har abada. Wannan zai zama shi Allah, shi har annabi zai zo dinga magana a kansa irin wannan. Na ga gidan talabijin ɗin Ikra masu ma sun ƙirƙiri wani ƙarya, su ne tana kamar gyara amma sun ɓaci. Wai har sun nuno wai siraɗi, an nuno wani abu wani da wata wuta balbalbal tana ci a ƙasa, kuma da wani ɗan abu kamar zirin zare, wai jama'a kamar wa'insu yan irin yan aljanun na wai suna takawa, wai ana zinduma ana faɗawa, wai kuma wato tsoron me zaka ji a wannan? Tsoron me zaka ji? Shi ya san yadda siraɗi yake, ba cewa an yi wata silin zare haka kamar wata gada. Idan aka zo mutum yana a rasatul qiyamati, inda siraɗin yake, yanda ka san gini wanda ake masa tudu, ai ciko mai yawa, a ɗora ginin a kai, kuma dandagar ya ƙasa tana haka. In ana so a je gurin dole sai an yi mata takala mai yawa. To an yi gina aka ma mata takala, kowa sai ya hau da kansa. Sannan ƙarƙashi jahannama ce take ƙomaji, duk wanda ya gota, yanda ka san a zuba gujiya busasshiya a cikin goran nono ana kaɗawa, haka za a ji kayan cikin mutum sa ne. In ya sauka ko kamar walƙiya ya wuce, da za a tatsa cikinsa ya fita wada, so da jahannama da ya wurkita. Wanda ya wuce da sauri, ba wanda ya dinga jan ciki, balle wanda yake mukar da sun fiya ya tafi da ka, sai ya tadda daban jahannama, mala'iku kuma sun yi zabarinsa. Sannan wutar lahira Annabi alaihi salam ya ce dunduniyar ɗan wuta ƙwaya ɗaya ta kai mul 7. To kai kanka ka san ba wuta ce irin wannan ba. Wannan wuta ta lahira ce za ta ci wannan jikin namu. Ya ishe ta. Ya ishe ta. Dunduniya ɗaya ta kai mul 7. To ya girman jikin? To shine za ta lallasa shi, ta ƙona shi, ta karairaya shi. Kuma an yi ta iri-iri. Akwai na za'atul lishawa, fata kai kawai take cirewa. Akwai da fuska ce talfa wujuhahum nar, wata kirin fuska take ci. Akwai taddalewa alal afida mai kama da ƙarfin wutar da ke ta kuma zuciya take kamawa, ta buge ta sai buga jini gaba ɗaya ta tsaya. To haka Ubangiji ya ware su daban-daban daban-daban daban. Yaushe ido zai iya kwatanta wannan? Yaushe za a kwatanta wannan wuta ta lahira? Dun duniya ɗaya ta kai mul 7, balle gangar jiki, kuma ita za ta lallasa shi, ta karairaya shi, kuma ya gamu da ƙwarsa. Su koma an hamiman faƙaɗa an ama'ahu, ba shi ruwan zafi. A haɗa bihim suradiquha wa in yastagisu yugasu bima'in kalmuhuli yashwil wujuha bisa sharab wa sa'ad murtafaqa. Allah ka kiyaye mu, Allah kiyaye mu, kiyaye mu, kiyaye mu, kiyaye mu. Amin, amin. Ko aljanna ma ai kaga duk ɗan aljanna ai kamu 60 ne ai. Eh, zangarama zangarama shine tsawon Annabi Adamu alaihi. Kowa za a ci aljanna tsawon Annabi Adamu za a tashi. Eh, kamu 60. Eh, kamu ba ɗani ba, kamu haka, kamu 60 kowa. Kaga da an zama zagada zagada kenan. Eh, to Allah sa mana cikin wannan.